Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Cikin labaran da muke kawo muku na ƙarshen mako, sunana Sha'ibu Abdullahi, ga labaran B da B. A makon da ya gabata ne, yayin da gwamnatin tarayya ke ci gaba da ciwo bashi domin gudanar da ayyukanta, masana sun ce lamarin tarko ne ga makomar tattalin arzikin ƙasar nan. Su ma dai ƙungiyoyin ƙwadago sun bayyana damuwa kan yawan bashin, wanda suka ce ya kamata a ɗauki mataki a kai. Matakin da gwamnatin tarayya ke ɗauka na ci gaba da ciwo bashi domin gudanar da ayyukanta na ƙara haifar da shakku a tsakanin masana tattalin arziki da sauran masu ruwa da tsaki a faɗin ƙasar nan. Yanzu haka dai bashin da ke kan ƙasar nan ya zarce dala tiriliyan 87, kamar da ofisoshin kula da bashi na ƙasar nan ya sanar. Wannan dai ƙididdiga ce ta zangon ƙarshe na wannan shekarar, kuma hakan na nuna cewa an samu ƙarin fiye da kashi 75 na jimillar bashi na ƙarshen watan Maris ɗin wannan shekarar. Wannan ya sa ƙwararru a fannin tattalin arziki irin su Dr. Ismail Ancau na Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Gwamnatin Tarayya da ke jihar Kaduna ya ganin cewa an kai makura. Wata ƙungiya mai bibiyar harkokin kasafin kuɗi da ake kira Budget IT Nigeria ta nemi gwamnatin tarayya da ta sake nazari ƙudurin kasafin kuɗi na shekarar 2024 da ke tafe, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a zauren majalisa. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta wallafa a shafinta na X, Budget IT Nigeria ta bayyana damuwar cewa bayan cikakken nazari kan abin da ƙudurin kasafin kuɗin ya ƙunsa, ta lura cewar gwamnatin Tinubu ta ci gaba da aiki da tsarin kasafin kuɗi mai cutarwa daga gwamnatin da ta gabata da ke ɗabbaka cin hanci da rashawa da rashin aikin yi da kuma fatara. Sanarwar ta ce wani muhimmin abu da ta lura da shi shine rashin sanya bayanan kasafin kuɗi dalla-dalla na wasu hukumomi da ma'aikatan gwamnati a cikin ƙudurin kasafin kuɗin. Ta ce ga misali, babu bayanai dalla-dalla na kasafin kuɗin majalisar dokokin tarayya da hukumar raya yankin Niger Delta da hukumar raya yankin Arewa maso gabas, sannan ba a ga ƙudurin kasafin kuɗin wasu hukumomi da dama ba. Ƙungiyar ta kuma ce nazarinta ya gano maimacin ayyukan da aka ware wa kuɗaɗe a cikin kuɗin kasafin, har da kuɗin gyaran gidan shugaban ƙasa da na mataimakinsa. Mai baiwa shugaban ƙasa Bola Tinubu shawara kan lamuran siyasa, Ibrahim Kabir Masari, ya ce ba wani dalilin da zai sa shugaba Tinubu ya katsalandan ga lamuran shari'a, wannan ɓangare ne mai cin gashin kansa. Fadar gwamnatin ta buƙaci 'yan adawa da ba su yi nasara ba a ƙararrakin zaɓe da su jira hukuncin kotun ƙoli a maimakon su rinƙa zargin cewa ana yi musu kafar ungulu. Wanda ya biyo bayan zarge-zargen da magoya bayan wasu gwamnonin adawa suke yi, inda suka bayyana zulumin da suke da shi kan rashin tabbas game da samun nasara a kotun ƙoli. 'Yan adawa dai sun yi zanga-zanga ne a jihohin Kano da Nasarawa da suke nemi sai lalle a fi musu kadin shari'ar da suke cewa sun lashe zaɓe ta hanyar tantama na abin da suke buƙata. A makon da ya gabata ne jagoran jam'iyyar NNPP kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, yana ƙoƙarin ganin jam'iyyar ta ƙara ƙarfi. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne, 14 na wannan watan na Disamba, jawabi ya fito cewa Rabiu Musa Kwankwaso ya zama da wasu manyan jam'iyyar NNPP. Hadimin shugaban ƙasa Saifullah Hassan ya tabbatar da hakan a shafinsa na X da kuma Facebook. Malam Saifullah Hassan ya ce madugun na Kwankwaso ya zama da sanatoci da 'yan majalisar wakilan tarayya na jam'iyyar NNPP. Makasudin zaman shine ganin yadda za a ƙarfafa tafiyar jam'iyyar mai kayan daɗi a matakin jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Rabiu Musa Kwankwaso ya sa labule ne da Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila da wasu 'yan majalisun wakilan tarayya daga jihar Kano. Cikin 'yan majalisun wakilan sun haɗar da Honorable Ali Sani Madaki Gini da Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa da kuma Honorable Abdulkadir Tijjani Jobe da sauran masu ruwa da tsaki na jam'iyyar. Wani rahoto na Bankin Duniya ya bayyana cewa mutanen da ke cikin ƙangin talauci a faɗin ƙasar nan ya ƙaru daga kashi 40 a shekarar 2018 zuwa kashi 46 a wannan shekarar 2023 da muke a ciki. Wannan na cikin abubuwan da ke ƙunshe a sabon rahoton, wanda babban jami'in bankin mai kula da tattalin arzikin ƙasar nan Alex Sant ya gabatar a lokacin fitar da rahoton akan ci gaban da Najeriya ta samu a wannan shekarar 2023 can a babban birnin tarayya Abuja. Sai dai rahoton ya ce sauye-sauyen da gwamnatin tarayya ta zo da shi zai iya rage yawan mutanen da ke faɗawa cikin ƙangin talauci a shekaru masu zuwa, ko da yake dai abin zai iya ɗaukar dogon lokaci. Amma yanzu rahoton ya ce hawa farashi na kayan masarufi da tafiyar hawainiya lamarin tabbatar da gwamnati na ci da gaba da ingiza mutane zuwa ƙangin talauci. Daban da ya sanya aka samu ƙarin mutum miliyan 24 da suka faɗa ƙangin talauci a tsakanin shekarar 2028 zuwa wannan shekarar ta 2023 da muke a ciki. Rahoton ya ce a shekarar 2018 yawan mutanen da ke fama da talauci ya tsaya ne akan miliyan 79, amma a wannan shekarar ya kai miliyan 104. A Cikin biranen faɗin ƙasar nan yawan talakawa ya ƙaru da miliyan 13 zuwa miliyan 20, yayin da matalauta a yankin karkara ya ƙaru daga miliyan 67 zuwa miliyan 84. Ƙungiyar gwamnoni arewacin ƙasa ta bayar da tallafin naira miliyan 180 ga dangin mutanen da harin Tudun Biri ya ritsa da su. Makon da ya gabata ne a taron da ƙungiyar ta gudanar karon farko tun bayan kafa sabuwar gwamnati. Ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ta bayyana haka ne a lokacin taron da ta gabatar a gidan gwamnatin jihar Kaduna Sakashin. Gwamnonin sun kuma buƙaci a gabatar da cikakken bincike domin gano waɗanda suke da hannu a lamarin. Ziyarar tasu zuwa gidan gwamnatin jihar Kaduna ya zama kamar ziyarar jaje ne da ta'aziyar mutuwar mutanen da kuskuren bom ɗin soja ya kashe a ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Lamarin da ya sanadiyar kisan akalla mutane 85 yayin da ya jikkata gwammai. Haka kuma gwamnonin sun jaddada ƙudurinsu na haɗin kai tsakaninsu don magance matsalar tsaro da inganta tattalin arziki a yankunan su a faɗin ƙasar nan. Hukumar 'yan sanda ta ce al'ummar ƙasar nan na da damar ɗaukar bidiyo da hoton 'yan sanda a lokacin da suke bakin aiki. A makon da ya gabata ne mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta ƙasa Muyiwa Adejobi ne ke bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X a Alhamis ɗin makon jiya. Adejobi ya mayar da martani ne kan saƙon da wani mai amfani da shafin ya wallafa cewa 'yan sanda sun tatse shi naira 10,000 saboda bidiyon da ya ɗauke su a lokacin da suke gabatar da bincike. Kakakin rundunar ya ce ba laifi ba ne ɗaukar hoto da bidiyon 'yan sanda a lokacin da suke bakin aiki. Da kuma ƙara da cewa rundunar ta sha gaya mutanen su cewa babu laifi a ɗauki hotonsu da bidiyo idan suna bakin aiki. Mr. Ajobi ya ce dukkan wanda 'yan sanda suka ci zarafinsa saboda ɗaukar su bidiyo da hoto yana da damar da zai shigar da ƙara a hukumar 'yan sanda. Majalisar Dokokin Jihar Rivers a Larabar makon jiya ta bayyana kujerun mambobin majalisu guda 27 da suka sauya shiga zuwa jam'iyyar adawa ta APC a jihar a matsayin waɗanda ba su da makoma. Da ba a manta ba, Dimokuraɗiyya TV ta ruwaito a Litinin ɗin makon jiya ta ce 'yan majalisu guda 27 da ke biyayya ga tsohon gwamnan jihar kuma ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike sun sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP mai mulki zuwa jam'iyyar APC a jihar. Wanda da yana zuwa ne a daidai lokacin da rikicin siyasa ya barke tsakanin gwamna mai ci Sim Fubara da kuma tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike. Sai dai majalisar mai wakilai huɗu a ƙarƙashin jagorancin kakakin ɓangaren Edison Ehie sun bayyana wa gwamnatin jihar a ranar Larabar da ta gabata cewa babu kowa a kan kujerunsu bisa dogaro da sashi da 109 sakin layi na 1 da ga da na biyu na kundin tsarin mulkin tarayya na shekarar 1999. Rikicin siyasar jihar Rivers ya ɗauki sabon salo a safiyar Larabar makon jiya yayin da gwamnatin jihar ta fara rushe ginin majalisar dokokin jihar da aka ce an hangi motoci na rushe-rushe guda 10 a tsoron majalisar. To masu kallon mu, kada ku shagala, waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya tafka muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku iya samun kuna salula. A makon da ya gabata ne ƙungiyoyin ƙwadago ta ƙasa sun bayyana damuwa kan yadda gwamnatin tarayya ta kasa ci gaba da biyan ma'aikata naira 35,000 a matsayin kuɗaɗen tallafi da ta yi alkawari biyan ma'aikatan a kowane wata sakamakon cire tallafin man fetur. Ma'aikatan gwamnatin tarayya da dama ne suka ce baya ga watan Satumba da aka biya su naira 35,000 ɗin sau ɗaya tak, har yanzu ba su sake samun wani ba. Kamar Titus Abba, mataimakin shugaban ƙwadago na ƙasa, ya ce ba san musabbabin faruwar hakan ba. Da ya ƙara da cewa ƙungiyar za ta yi tuntuɓa don jin makasudi da kuma dalilin da ya sa aka katse biyan kuɗaɗen. Ƙasar nan na fama da tashe-tashen hankali daban-daban da suka shafi matsalar tsaro, daga satar mutane domin neman kuɗin fansa zuwa ayyukan masu 'yan tawaye da kuma aikata miyagun laifuka kusan ɗaukacin ƙasar nan ke fama da shi baki ɗaya. Wani rahoto kan yanayin tsaro a ƙasar nan ya nuna cewa an samu ƙarin matsalar tsaro a ƙasar nan a cikin watan Nuwamban da ta gabata. Kamfanin Beacon Consulting wanda ya fitar da rahoton cewa matsalar tsaro ta ƙaru da kashi 16 cikin 100 a watan Nuwamban da ya gabata. Shugaban kamfanin Dr. Kabiru Adamu ya shaida wa BBC cewar an samu ƙarin mace-macen da kashi 16 cikin 100, inda mutane akalla 1,308 ne suka rasu a watan Nuwamba, yayin da adadin ya zarce na watan Oktoba da ya gabata. Dr. Kabiru Adamu ya ce amma adadin mutanen da aka sace domin amsar kuɗin fansa a watan Nuwamban ya ragu da kashi 10 cikin 100, inda aka sace mutane 464.
Yayin da a watan Oktoba da aka gabata aka sace mutane guda 518 a faɗin ƙasar nan. Idan muka tsallaka labaran wajen Najeriya, babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'a da gagarumin rinjaye a Talatan makon jiya, inda ya buƙaci a gaggauta tsagaita wuta tsakanin Hamas da Isra'ila da sakin mutanen da ƙungiyar Hamas da ƙawayenta suka yi garkuwa da su ba tare da wani sharaɗi ba. A ƙuri'ar da aka kaɗa a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a makon jiya, ƙasashe 153 ne suka amince, amma ƙasashe 10 sun yi adawa da shirin. Majalisar ta amince da wani ƙuduri na neman tsagaita wuta domin ayyukan jin ƙai a cikin gaggawa da kuma sakin dukkan mutanen da aka yi garkuwa da su ba tare da wani sharaɗi ba. Kazalika da ba ta tabbacin samun damar shiga Gaza. Sama da ƙasashe 100 ne suka goyi bayan wannan daftarin, wanda wasu gungumin ƙasashen Larabawa da na Musulmai suka tsara, kuma ya kasance daidai da wanda Amurka ta ƙi amincewa da shi a kwamitin tsaro mai ƙarfin ƙasashe 15. Amurka dai ta yi ƙoƙarin shigar da gyara a cikin daftarin majalisar wanda Allah ya wade da harin ta'addanci da Hamas ɗin ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba wannan shekarar, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane akalla guda 1,400 a Isra'ila. A makon da ya gabata, bayan shafe makonni 2 ana tattauna da kuma tafka muhawara kan yadda za a magance matsalar ɗumamar yanayi, shugabannin da ke halartar taron COP28 a birnin Dubai sun amince da tayin da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta gabatar kan yadda za a yi ƙaura daga makamashi mai gurɓata muhalli. A jawabinsa yayin ƙulla taron COP28, jagoran zaman kuma shugaban kamfanin makamashi na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Sultan Aljabir, ya ce abin alfahari ne yadda ɓangarorin taron suka amince da wannan tayin na ƙasar, wanda ke nuna za a shiga wani sabon babi a yaƙi da ake da ɗumamar yanayi a faɗin duniya. Wannan ne karon farko cikin kusan shekaru 30 da aka iya cimma matsayar bai ɗaya a taron COP don tunkarar ƙalubalen ɗumamar yanayi da makamashi ke haddasawa. Batun da Aljabir ke cewa Dubai ta jinjina wa goyon bayan da aka samu daga ƙasashen duniya. Idan muka tsallaka ɓangaren wasanni, ƙungiyoyin Ingila sun kashe ɗaya cikin uku na kuɗaɗen musayar 'yan wasa da aka baiwa eja-eja ɗinsu a duniya a musayar da ake yi ta wannan shekarar 2023, in ji FIFA. Alƙaluma sun nuna an samu ƙaruwar kashi 43 na kuɗin da aka kashe, dala miliyan 623, idan aka kwatanta da dala miliyan 493 da aka kashe a shekarar 2022 da ta gabata, kuma ya zarce na shekarar 2019 inda aka kashe dala miliyan 655. Ƙungiyoyin Premier sun ce sun fi yawan kashe kuɗi a wannan shekarar, inda suka kashe dala miliyan 280. Karon farko an kashe sama da dala miliyan 1 kan eja-eja na ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ta mata. Eja-eja 'yan ƙwallon ƙafa na duniya sun kai 3,353 a wannan shekarar, inji wani rahoto. Rahoton bai sanya sai yadda aka yi na cikin gida ba na irin su Declan Rice, wanda ya koma asalin daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham a kan fam miliyan 100, sai kuma Moises Caicedo daga Brighton zuwa Chelsea, shi ma a kan fam miliyan 100. Har ila yau dai a ɓangaren wasannin, ƙungiyoyin Arsenal da Manchester City ne za su ci gaba da wakiltar Ingila a gasar kofin zakarun nahiyar Turai, Champions League, bayan kammala wasannin rukuni. Tuni aka fara yin wajen road da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United daga gasar daga rukunin A, inda ta yi nasara a wasan ɗaya kawai da kunnen doki ɗaya a dukkan wasannin da ta buga. Daga bisani kuma Newcastle ta bi bayanta daga rukunin F bayan da ta yi ta ƙarshen tebur da maki 5 da ta yi nasara sau ɗaya da kunnen doki sau biyu a wasannin rukunonin. Ƙungiyoyin Arsenal da Manchester City ne dukkansu su ne suke kan gaba a rukunan su, kuma su ne za su tsallaka zuwa mataki na gaba a madadin Ingila. To masu kallon mu, abin da ya samu kenan. Za ku iya tafka muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng, wanda za ku iya samun kuna salula. Akwai kuma shirye-shiryen mu masu zafi baya ga waɗannan a shafinmu na YouTube, Dimokuraɗiyya TV. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, Gaddafi Yakubu ne nasarar sada da ku. Sha'ab Abdullahi suna na ke cewa mu kwana lafiya daga nan Dimokuraɗiyya TV.